أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا؟ إنكم لتقولون قولا عظيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما. الحمد لله. Yau mun kai azumi 28. Yau 28 ga watan Ramadana, wanda ya daidai da hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga garin Makka zuwa garin Madina shekara ta 1444 daidai, wanda ya daidai da 19 ga watan 4 miladiya, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara ta 2023. Muna gode ma Allah da ya ƙara haɗa mu a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, a wannan gari namu na Kaduna, a wannan unguwa tamu ta Rigasa, a wannan area tamu ta Makarfi Road don ci gaba da karatun littafin Allah mai alfarma. Mai jan baki Alaramma Muhammad Alkamilu Ibn Sheikh Abdullahi Mai Ɓarota, Tudun Wada, Kaduna. Ni kuma Muhammad Al-Mujtaba Ibn Sheikh Abdullahi Mai Ɓarota, Tudun Wada, ni zan yi fassara. Yau mun mai da karatun namu na dare saboda yau ne za mu yi katma, za mu rufe tafsiri. Kulli yaumin muna gabatar da wannan tafsiri immediately daga an yi sallar la'asar muke gabatar da wannan tafsiri a wannan unguwa mai albarka. To yau rana ne ta kullewa, dalili kenan da ya sa muka mai da shi wannan lokaci na dare. Zalika mimma auha ilaika rabbuka min alhikma. A baya Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana ba a san mutum ilimin da ba ka da shi ka ce za ka tsoma baki ka yi magana akan abin da ba ka da ilimi. Ayoya uku na baya sun mana bayani cikin Suratul Isra'i: wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah yana bayani game da kowane irin mutum ana so ya zauna akan field ɗin shi. Da wannan ne tsari na ainihin karatun boko da tsari na karatun addini aka fitar ma da kowa field ɗin shi, ma'ana inda ya fi ƙwarewa a abin da ya karanta. Idan kai ɗan kasuwa ne, to ana maganan kasuwanci sai ka sa baki. Idan kai tela ne, in ana maganan ɗinki, teloli, sai ka sa baki.
Idan kai bakaniken mashin ne, ana maganan mashin, an yadda ka sa baki. Idan kai makarancin Ƙur'ani ne, in an zo wajen musaffa da tilawa, to wannan field ɗinka ne, an yadda ka sa baki. Idan kai mai tafsirin Alƙur'ani ne, to wannan field ɗinka ne, an yadda in an zo ana magana ka sa baki. Amma da yawa mun gani a social media waɗansu matasa har ma da manyan sun tsoma baki a cikin abin da ba su da ilimi a kai, shine Alƙur'ani. Farkon azumi sun fara tafsirin, an yi ɗaya, biyu, uku, sai kuma aka dakata. To me wannan yake nunawa? Cewa abubuwa guda biyu ba a yin ƙaryarsu, ba a yin ƙaryan ilimi, ba a ƙaryan kuɗi. Idan ka yi kuma akwai inda za a je, wallahi sai ka ji kunya. Saboda haka duk abin da ba ka da ilimi a kai, kar ka tsaya ka ce za ka yi magana akan wani abin. Ka yi shiru, ka bar ma'abota abin su yi magana a kai. Ka yi shiru, in baka iya ba je ka koya, je ka koya, musamman Alƙur'ani. Saboda haka muna kira ga gwamnati ta Najeriya ga baki ɗaya, ya kamata a sa idanu. Ba kowa bane zai hau kan mimbari ya zama malami. Za a yi ta yin ɓanna, za a yi ta ɓanna, kamar yadda aka sama irin su Baffa Hotoro, an bar shi a garin Kano yana fitowa social media yana wa'azi, ga irin ɓannan, irin sai Idi Dutsen Tanshi, gashi ana samun ɓanna domin ilimin bai ishe su ba. Amma gashi har sun rena wanda ya kawo mana Ƙur'ani, wanda manzo Allah nan ba dan shi ba da mu kafirai ne, Ƙur'anin ma da baka san shi ba, tauhidin ma da baka sani ba. To amma abin kunya, abin takaici, waɗannan da aka bari, gwamnati ta bari suna magana a social media, suna magana da yawun malamai, gashi sun zo suna ɓanna a cikin addinin Musulunci. Da saboda haka Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Da abin da baka da ilimi, kada ka tsaya ka ce za ka yi magana a cikinsa, ka bar ma'abota abin su yi magana a kai. Fasalu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. Inna sama, Allah ya ce lalle ji, wal basara da gani, wal fu'ada da zuciyarka, kullu ula'ika, duka waɗannan abubuwa da aka lissafa, kana anhu mas'ula, za a tambaye ka ran alkiyama ya ka gudanar da su, da jinka da ganinka da zuciyarka. Sai Allah yake gaya wa sai na Rasulallah, alkalamu bin nabi wal muradu bihi ummatuhu. Ana magana da annabi ne, amma mu al'umma annabi ake nufi, domin wannan abin da ake gaya wa annabi kar ya aikata, daman shi cikin ilimin Allah ba zai aikata ba. Domin ana neman mutum wanda yake sarkin kankantar da kai, sarkin tawadu'u, sarkin ladabi, sarkin biyayya, babu kamar Muhammadu Rasulullah. Sai Allah ya ce wala tamshi fil ardi maraha. Ya kai mai karatu, ya kai mai sauraro, kada ka tafi a bayan ƙasa kana mai takama. Wala tamshi fil ardi maraha, kada ka tafi a bayan ƙasa marahan kana mai takama. Innaka lan takrikal arda, duk takamanka ba za ka iya tsaga ƙasa ba, ba za ka iya kekketa ƙasa ba. Walan tablugal jibala dula, sannan ba za ka iya kai tsawon dutse ba. Do not walk on earth arrogantly. You cannot make a hole with your step and you cannot be as tall as mountain. Ba za ka iya kai tsawon dutse ba duk irin takamar da za ka yi. To alkalamu bin nabi wal murad bihi ummatuhu. Malaman tafsiri ma abuta ladabi, irin wayannan kalamai sai su ce ana ma Annabi Muhammadu maganan ne, amma an san shi ba zai aikata haka ba daman, amma da mu al'umma Annabi Muhammadu mu ake nufi. An gane ko? Irin su inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama ko min zambika wa ma ta'akkara. Duk wa'annan alkalamu bin nabi, wallahi annabi ake gaya ma, amma mu ne wal murad bihi ummatu, annabi bai taɓa laifi ba. Irin su laqad taballahu ala nabi wal muhajirin ko, duk wa'annan alkalamu bin nabi wal muradu bihi ummatu. Irin su afallahu anka lima azinta lahum hatta yatabayyana laka allazina sadaqu wa ta'lamal kazibina. Duk wa'annan alkalamu bin nabi wal muradu bihi ummatuhu, maganan ana yi da annabi ne, amma mu ake nufi. Sai na Rasulullahi bai taɓa laifi ba, bai taɓa kuskure ba. Sai na Rasulullahi, ahlan wa sahlan Maulana, wurin kuna, wurin kuna Maulana. To alhamdulillahi, muna cikin gabatar da tafsir sai ga jagora mai girma, babban malamin wanda daman shi ne muka so ya buɗe mana wannan taro kuma ya gaya mana falala na Alƙur'ani. To ga shi dai Allah ya kawo mana shi yanzu, maulanmu Sheka Awal As-Sudani, wanda insha Allah kamar yadda muka tsara dama minti 10 za mu gabatar da Abin da ya samu sai mu ba malam ya faɗakar da mu akan falala na Alƙur'ani, domin su ne ahalin abin ko fasalu ahalan zikiri in kuntum la ta'lamuna. To irin waɗannan abubuwa da dama ana magana da annabi ne, amma me alkalamu bin nabi amma wal muradu bihi ummatuhu, ana nufin mu al'umma annabi Muhammad ne. Domin me? Domin shi sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba shi da wani aibu, dan gatan Allah ne, ko bai taɓa laifi ba. Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bai taɓa laifi, bai shi ba shi da aibu. Da wannan ne zaka ji na Aisha tana faɗa, duk da mai Adabud Duniya wa Din ya ce baitun na Aisha ne, amma akwai waɗansu malamai da suke cewa baitun Hassanu ne ko. Ahsana minka lam tara qattu aini wa ajmala minka lam talid nisa'u kulikta mubarra'an min kulli aibin wa ka'annaka kulikta kama tasha'u. An halicce ka ba ka da aibu, kowa za a gan shi tara ne, amma annabi 10 ne. Ka annabi ya wuce 10, annabi 100 ne, annabi ya wuce 100, annabi 1000 ne, miliyan ne ma sai na Rasulullahi. Kowa za ka gan shi takaitacce ne, amma banda sai na Rasulullah. To shi da Allah yake gaya mana wala taqafu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a, lalle jinka, wal basara, da ganinka, wal fu'ada, da zuciya, kullu ula'ika, duka waɗannan abubuwa da aka lissafa, da ji da gani da zuciya, kana anhu mas'ula, ran alkiyama za a tambaye ka ya ka tafi da su. Yasa ake so duka waɗannan abubuwan ka kiyaye su, ya zama jinka kada ka ji batsa, kada ka ji alfasha, ka ji abubuwa masu kyau. Ganinka kada ka kallo zuwa ga haramun ko kar ka kalli abin da zai zama ya ja maka bala'i, domin akwai masu barin al'auransu a waje, wanda kuma manzo Allah ya ce la'anallahu nazira wal manzura ilai. Allah ya tsine ma wanda ke kallon al'auran wani da kuma wanda ya bar al'auran ana gani. To in ka ya zama baka da aiki sai kallon alfasha, to ran alkiyama za a tambaye idanun naka ya ka gabatar da shi. Haka zuciyarka, da me ka tasirantar da ita, san Laila ko san Maila ko san Salma ko san Aisha ko san Hindu? A'a, zuciyarka ta kare cikin san Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To ran alkiyama a ranan za ta tashi cikin zuciyar da Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana irin zuciyar da ita ce za ta je gaban Allah saliman aliman ko yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man tallaha bi qalbin salimi. To qalbin salim shine qalbun ahabba rasulullah ko, wanda ranan alfaza zai kita haramun alayhin naru qalbun ahabbahu. Ran alkiyama duk zuciyar da ya so annabi da gaske, wallahi haramun ne wuta ta ci wannan zuciya. To shi da Allah yake gaya mana wala tamshi fil ardi maraha, kada ka tafi a bayan ƙasa kana takama. Alkalamu bin nabi wal muradu bihi ummatuhu, da annabi ake magana amma al'umma annabi ake nufi. Innaka lan takrikal arda, domin baka iya tsaga ƙasa, walan tablugal jibala dula, sannan ba za ka iya kai tsawon dutse ba. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ce kullu zalika, duka wannan abubuwan da aka lissafa, kana sayyi'uhu, abu ne wanda yake mummuna, inda rabbika, a wurin Ubangijinka, makaruha, kuma abu ne abin ki. To sai Allah ya ce zalika mimma auha ilaika rabbuka, waɗannan abubuwa da aka lissafa su ne abubuwan da Allah ya yi wahayi zuwa gare ka ya shugaba jagaba Muhammadin Rasulullah, min hikmati, na hikima. Wala taj'al ma'allahi ilahan akara, kada ka sanya tare da Allah wani ubangiji, wani abin bauta na daban. Kaga alkalamu bin nabi amma wal muradu bi ummatuhu. A cikin ilimin Allah, Allah ya tabbatar da sayyidina Rasulullah ba zai bauta ma kowa ba sai wa? Sai shi. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. A cikin ilimin Allah da sayyidina Rasulullahi shi huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu, shine bawan Allah ingantacce, mu kuma duk almajiran manzon Allah ne, domin duk cikin mu babu wanda ya iya ibada fa. Dan mu annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ko ku yi sallah kamar yadda kuka gani ina sallah. Ta ya za mu iya sallah irin na annabi? An faje ɗaya daga cikin yaƙoƙa har aka ma annabi rauni, akwai ɗan wani ƙarfe aka ce ya ɗan makale haka a jikin annabi. Kowane sahabi na jin tausayin a ce ya taɓa kafar annabi domin annabi zai ji zafi. Aka je wajen Nana Aisha ta ce ku bari, in kuna so ku cire karfen nan bai san an cire ba, to ku bari sai ya shiga sallah. Annabi idan ya shiga sallah mantawa yake da kowa da komai sai Allah, mantawa yake yi. Haka ko sai da manzo Allah shiga sallah aka je aka cire karfen nan bai ma san an cire ba. Saboda me? Saboda shagaltuwa da Allah, shagaltuwa da ibada. Mu ko yanzu ana sallah ana tunanin Indomie ta kusan sauka, ko ana sallah ana tunanin cewa bari in gama, ina tunanin ina da wani alkawari, wasu kuɗaɗe za su sauka, ban sani ba ko alat ya shiga.
To sai na Rasulullahi in ya zo kuma shi mai alari ya siffanta mana irin sallan manzo Allah ko? Yace al-musalli yunaji rabbahu, mai sallah na ganawa da ubangijinsa ko? Yace idza ataita ila salati, sai ce fafriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha. Idan ka zo za ka yi sallah, to ka karkaɗe zuciyarka da duniya da abin da ke cikin duniya. To babu wanda ya sai wannan sallan wallahi sai na Rasulullah, shi kadai shine ya isa. To shi zaka ji Allah yana gaya ma la taj'al ma Allah ilahan akar, kada ka hada Allah da wani ubangiji na daban. Fatulqa fi jahannama, ya kai mai karatu, wallahi sai a jefa ka a jahannama. Maluman, kana abin zargi, madhura, kana abin nisantarwa. Ibn Abbas ya ce ma'anan madhura shine makasiya, abin nisantarwa, za a nisantar da kai daga menene? Daga alkhairi. To saboda haka yan uwa, kamar yadda muka faɗa, tabarrukar rufe tafsiri ne wanda za mu yi a yau, kuma a yau ne za mu cika sallar mu ta tahajjudi ko da muke gabatarwa. Za mu tashi karsami Allahu qaulan lati. To kuma shi sa muka bari a yau ɗin nan sai mu cika karatun gabaki ɗaya. Maulana, muna gabatar da sallan tahajjudi, akwai ɗan uwa mai albarka sai dai Malam Abubakar Cashewa, yakan zo sai ya gabatar da izu 3, ni ma in gabatar da izu 3. Muna ja kuma cikin ikon Allah mun fara ƙarfe 12, muna gama ƙarfe 1:30, muna idarwa cikin awa 1:30. To sai muka bari yau za mu haɗa da khatman tafsiri da kuma katma na sallan tahajjudi. To saboda haka yan uwa, muna da babban shehin mu kuma malamin mu, abin alfaharin mu kuma jagoran mu, Sheikh Malam Awwal As-Sudani, amini na Maulana Professor Ibrahim Makari, yana tare da mu a wannan farfajiya. Za mu ji daman lokacin nashi ne, mun so ne daman da ya zo shi za mu fara gabatarwa, ya gabatar mana da bayani akan Alkur'ani. To za mu ba shi minti 30 ya shayar da mu abin da ya shafi Alkur'ani da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Musamman Maulana, akwai wani yanayi da ake ciki a wannan zamanin, al'umma suna buƙatan a ƙara faɗaɗa sanar da su waye sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin akwai mutanen da a yanzu suna maganganu waɗanda bai dace ba ga janibin Annabi. To saboda haka al'amru ilaikum Maulana.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata wal mu'afata ad-da'imata fid din wad dunya wal akhirah. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. صدق رسول الكريم. A daidai wannan lokaci mai albarka, a kuma cikin wannan zawiya mai albarka ta ɗan uwa Sheikh Mustapha Abdullahi Mai Barota, a daidai wannan yammaci na 28 ga watan Rabiul Awwal, ga watan Ramadan. Mun saba da watan Rabiul Awwal.
An saba, gaskiya ne Maulana.
Saboda kila alakan mu da nuna soyayyen mu ga janabin Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam. Watan Ramadan, hijiran manzon tsira sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam shekara 1444, wanda kuma shine ya daidai da 19 ga watan 4 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2023. Muka halarci wannan khatma ta tafsiri a yau. A kuma sai gashi Sheikh Mustapha ya gaya mana ma da ma kuma khatma na sallan tahajjudi da Alƙur'ani. Yau za a ƙarasa izfi 6 daga Suratul Mujadala, qad sami Allahu zuwa min aljannati wan nas. To wannan abin alfahari ne ga musulmi mumini ya samu kansa a wannan halin, kuma Allah maɗaukakin sarki ya bashi lafiya ya samu ya aikata wannan aikin a cikin watan da kuma ya dace da aikin ko, domin watan Ramadan ana ce da shi ma watan Ƙur'ani ko, saboda faɗansa Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Watan alqur'ani ne. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Shine ma yasa kenan idan watan ya zo za ka ga ana ta tafsirin Alƙur'ani, saboda shi watan na Alƙur'ani. Sannan za ka ga makaranta kamar yadda aka gudanar da tahajjudin nan a gurare daban-daban, za ka ga limamai mabambanta ana ta tilawan Alƙur'ani a cikin sallah, saboda shi watan Alƙur'ani ne, watan yi ma Alƙur'ani hidima ne. Kamar yadda ya inganta hadisi a cikin Bukhari wanda aka ruwaita daga Ummul Muminin Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, tana cewa manzon Allah kana Rasulullahi sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam yajtahidu ko fi ashratil awakir min Ramadan alladhi ma la yajtahidu ghayru. Wannan ana maganan da manzon Allah ne sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam, amma da mu ake yi. Ai shi manzon tsira sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam shi dama dukkan sana Allah ne. Kowane mutum yana da wani interest a rayuwa nashi, amma shi kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Shi kulliyansa sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam duka na Allah ne. To idan shi ya zamana yana ma wannan watan haka, to ai da mu ake ana yi da mu ne mu yi ƙoƙari ko saboda faɗan Allah Tabaraka wa ta'ala wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama al muhsinin. Duk wanda ya dage yayi wannan ƙoƙarin, yayi wannan mujahada, Allah madaukakin sarki ya ce fina, a cikin mu, a cikin zatin Allah din, sai Allah ya ce to lanahdiyannahum subulana. Kila shi yasa da muna makaranta ma ake cewa mu riƙa rubuta wannan ayan, muna sha za mu samu himma da ƙoƙari. A to wannan abin alfahari ne ga wanda ya samu kansa a cikin wannan halin, ko da a ko mai saurare ya samu kansa ba mai yi ba, ya zama mai sauraren tafsirin, ya zama mai zuwa ya tsaya ya bi limaman ya saurari Alkur'anin ai sallan da shi. To wanda ya samu kansa a wannan halin ma to shi ma babba ne. To ina kuma ga wanda shi shine zai fassara Alkur'anin a ji, ina kuma ga wanda shine zai ja sallan ya karanta Alkur'anin a bi, min babi aula shine ya fi cancantuwa a yi masa jinjina. Saboda masu tafsirin nan inda na Allah suke yi to suna barin lokacinsu don su binkicen abin da za su zo su faɗi, domin shi sharaɗin a saukar da Alkur'ani don a yi tadabburi ne a ciki. Ko yawanci ba za ka ji an ce ku haddace Alkur'ani a cikin Alkur'ani ba, ko amma za a ce muku ku yi tadabburi a cikin Alkur'ani. Afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadahu fihi ikhtilafan kaseera. Ko afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Ko ka gane, idan ka zo kana tilawan Alkur'ani da za ka karanta izufi 60 ka juyo ka ƙara, wani bawan Allah da ya san Alƙur'anin ya zo wata aya ya tsaya ya kwana ya kasa wuce ta, yana kaiwa yana dawowa yana tadabburi yana son ya gane ma'anin Ƙur'ani, to wajen lada abin da zai samu ya fi naka. Saboda shi cewa aka yi a tadabburi a cikin Alƙur'anin. Ko an ce manzon tsira sallallahu ta'ala wa alihi wasallam ya taɓa wannan sallar tashi ta dare da ba iri ɗaya da ta kowa ba, da aya ɗaya. Sai ya je wannan ayan da take faɗin cewar Allah Maɗaukakin sarki yana yi ma wannan al'umman ta manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam gafara, yana ta maimaita ta a cikin sallah. Saboda menene? Tadabburi aka ce a yi a cikin Alkur'ani. Shi yasa a wancan hadisin da ke cikin Turmuzi, dogon hadisin nan da ya fara wannan ma ai wannan hadisin na satakunu fitna, ko wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana nan ana tafi wata fitina, Wani bala'i da tashin hankali zai zo ya kewaye duniya, wanda har yake cewa ma mumbarorin addini za su zama kawai ya huduna fi hadisi. Mumbarorin addini za su zama ana kutsawa ne a kansu kawai wasu zantuttuka wa'inda ba su ake bukatuwa zuwa ga aji ba. Ya ta faɗi, ya ta faɗi, ya ta faɗi, sai ya ce to mene mal makhraj minha ya Rasulullah? Sai ya ce fa alaikum bi kitabillah fihi naba'u ma qablakum wa khabru ma ba'dakum wa hukmu ma bainakum, man qala bihi sadaqa, man hakama bihi adala, man da'a ilaihi ko man du'iya ilaihi hudiya ila siratin mustaqim. Hadisin ya ci gaba da faɗi huwa hablullahi almatin, huwa zikrul hakim, huwa siratul mustaqim, wala tanqadi ajaibu. Shine sai ya karanta wannan ayan ta wanda aljanu suka ji Qur'ani, inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bi wa lam nushrika bi rabbina ahada. To idan ka ji wannan Qur'ani ne yake da wannan martaba, yake da wannan matsayin. Masu karanta shi ba sa ƙoshi ko da shi, duk wani abu da ake ana ƙoshi da shi ko, amma shi Alƙur'ani sai kai ta karantawa ba ka ƙoshi da shi. Ka ga gwanayen Alƙur'ani irin su Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, amma idan suka gitto wani gun, in kana samun daman kai fira da su, sai ka ji suna ce maka kaman yanzu suka ji gurin, saboda shi Qur'ani wala tanqadi ajaibu, ababen ban mamaki na Alqur'ani ba sa ƙara. Shi yasa a yanzu sai kaga 'yan ƙananan yara sai a ce maka alarmomi ne. Da ko sai ka ga mai shekaru da yawa wanda ya tsufa a cikin Alqur'ani, saboda wala tanqadi ajaibu. Duk da wannan karaman Maulana Shehu Tijjani ce radiyallahu anhu, kafin shi shekara 7 ba taɓa haddace Qur'ani ba a duniya. In ma an haddace ba a ji labarin ba, babu a littafi, ba a karanta a tarihi ba. Amma da ya zo a zamaninsa shi ya haddace Alkur'ani ɗan shekara 7. Bayansa kuma daga cikin almajiransa sai aka riƙa samu har ƙasa da wannan ma, saboda magajin failansa ya ce faltaji alan hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim. Yanzu sai ana samun yan yara ma a cikin irin wayannan gidajen kamar rediyo da ake dannawa ko ba shekarun ba an samu wata jikan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba, da an ce mata zo ki karatu, subhanallazi asra, idan ta kama sai an ce to tsaya shekara 3 zuwa 4. Yarinyar Malam Fatau Dogari, 'yar Sayyada Maimuna, da ka ce mata alif lamin zalikal kitabi, idan ta kama yanda ka kunna rediyo kaset na yi, sai inda ka ce mata ta tsaya, saboda ajaib na Alkur'ani ba sa karewa. A shi yasa hadisin nan na Abdullahi bin Mas'ud ya ce duk wanda ya karanta harafi ɗaya na Alkur'ani to falahu hasana, yana da hasana a gurin Allah. Ka san ko hasana, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Sai ya ce fa ba yana nufin alif lamin harfun bane, yana nufin alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun. To idan kai katman Qur'ani a irin wannan wa'annan haruffan, ladan da za a samu nawa ne? To kuma ma wa'inda ma suka kai matsayi a cikin Qur'ani suna su yafi haka, domin su ne inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wasallam yana fassara wannan hadisin yace inna ma yuqauna hakaza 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 hakaza, su zuba musu kawai ake ladan bighairi hisabi. To haka Alqur'ani yake ga mai karantawa, to haka nan ga mai saurare ko mai sauraren Qur'ani shi ma dai hadisin Abdullahi bin Mas'udin din, manzo Allah sallallahu ta'ala wa alihi wasallam ya ce ya karanta masa Alqur'ani. Ya ce ya zan karanta maka Alqur'ani wa alayka unzil? Manzo Allah sallallahu ta'ala wa sallam ya ce yana son ya ji shi ga wani shi. Ya karanta masa Suratul Nisa, yake cewa har ya kaifa kaifa iza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Sai ya ce da shi hasbuka, hasbuka. Da ya ce da shi hasbuka, ya ce abinda ya zo masa da ya yi iltifati ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce fa ainahu tazrifan. Sai ga idaniyan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi tana kararar da hawaye saboda sima'insa ga Alqur'ani.
Saboda ashe kai ma mai saurare ɗin, kai ma kana da naka garaɓasan da za ka samu saboda sauraren Alƙur'ani ɗin, tun da gashi ga wanda Allah ya saukar masa da Alƙur'ani ɗin gashi. Sannan ‘yan uwa mu sani, watan Ramadan, kamar yadda muka faɗi a baya, watan Alƙur'ani ne. Ƙur'anin nan an saukar da shi a zuciyar manzon Allah ne. Amma mala'ika Jibrilu da ya zo ya kawo saƙon Ƙur'ani, idan watan Ramadan ya zo sai ya dawo gun annabi duniya, sai su yi maraja'an Ƙur'ani. Haka ingantaccen hadisin da ke cikin Bukhari ya ce, sai ya zo kuma suna karanta Alƙur'ani tare da shi, suna madarasa na Alƙur'ani kamar yadda ake karantawa. Sannan wata gaba a cikin wannan, yanda duk Ƙur'ani ke da wannan girman, yake da wannan falalan, wanda shi zancen Allah, to haka nan ahlul Qur'an su ma suna da wannan girman. Girmama su to girmama sha'airin lahi ne. Hakanan ƙasƙanta su ƙasƙantar da sha'airin lahi ne. Ahlul Qur'an idan ka gansu, su masu Alƙur'ani ne, suna da haƙƙi na girmama su saboda girmama wannan Alƙur'ani. Shine yasa ma shehunanmu, Allah ya ƙara musu yadda, dukkansu mahaddata Alƙur'ani, wa'inda kuma ma suka yi ba su haddace ba har sun koma zuwa ga Allah, suna ta tamanni kuma suna ta yi. Za ka je zawiya, mu a can muna yara, irin mu ɗin nan fa masu 'yan shekaru 'yan kaɗan, kowane shehi a zawiyansa za ka ga yana da wani lazimi na Alƙur'ani da ya riƙe dindindin yana yi. Kamar yadda Shehu mu Shekul Islami, an ce a ruwaita daga almajiransa da yawa, sun ce ka annama la yutali'u ayyi kitabin li alaqatihi li kitabillah, kamar ma wai bai da lokacin nazari. Kaga irin wannan ilimin, kai wannan ilimin da aka tara, ka san an leƙa littattafai da yawa, amma an ce alakan shi da Alkur'ani wai tana nuna kamar ma bai da lokacin duba da wani ko kullu waliyun khassuhu bi karamatin, karamati Ibrahim wa a'la wa amjadu karamatuhu alquran wal khulqu khulqu. Karamansa shine Alqur'ani, ɗabi'ansa kuma ita ce ɗabi'an Alqur'ani. Yana wa inni ubaidullahi atlu kitabahu zalika fakrun ayyu fakrin ka adlihi. Ni dan ƙaramin bawan Allah ne, amma fa ina karanta Alqur'ani. To wani alfahari gare ni da zan yi wucewar a ce ni a cikin wannan al'umman ta manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam yake kuma mai karanta Alqur'ani. Don haka mai riko da wannan littafin, kamar yadda Allah ya gaya mana littafin, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Haka dai ayoyi ga sunan suna ta bayani akan Alqur'ani, wa'inda idan za a karanta su a yi ta faɗin yanda suke da yanda Alƙur'ani ɗin yake da girma, to duniya ba za ta iya ɗauke wannan karatun ba. Gaba ta ƙarshe, alhini ne ga 'yan uwa Muhammadawa masu nuna soyayya, su ƙura wuta, su ƙura maneji a cikin lamarin manzan Allah, har a riƙa ce musu suna wuce gona da iri ko. To shehunmu dai ya ba mu wani, ya ba mu sayin bur, ya ce a yarumu makhluqun sana'aka ba'da ma asna ala akhlaqikal khallaqu. Mai cewa muna wuce gona da iri wajen nuna jajircewa da ƙaunar mu ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ai ba mu komai ba ma. In kana so ka ji wanda ya yabi manzan Allah sallallahu ta'ala wa alihi wasallam, to ai Qur'ani za ka karanta ya kai dan uwana, shine biography manzan Allah. Wannan Qur'anin da aka saukar a cikin shekaru 23, shi abin da ake so kaiwa matuƙa a gaya maka girman manzon Allah. To ai a ciki ana gaya maka ya ƙoƙansa ne. Wata rana a gaya maka relationship ɗinsa da wanda suka rayu da shi, ko har a ce maka walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik, dan haka fa'afu anhu. Wannan fa yaƙin Badar aka keto labarin ake tun daga ayan da take cewa wa in tasbiru Wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Za a shiga wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital wallahu sami'un alim idh hamma ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma. Har akai saukar da mala'iku alafin minal mala'ikati munzalina ko minal mala'ikati musawwamina, akai ta karanto maka wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in aka zo iz tus'iduna wala ta, duk ana karanta abin da manzon Allah ya seta su tubawwi'ul mu'minina, suka kauce matsarin yaƙin ya karye, wasu daga cikin sahabbai suka samu shahada a nan. Duk wannan laifin da suka yi ma hadaran Allah, amma a can da aka tafi sai Allah ya ce wa manzan Allah za a gaya masa ya bar su din ya musu ya, sai aka ce da ba haka kake ba da sun dare lam faddu min hawli na aka to fa'afu anhu. Bayan kai musu wannan abuwa ma wastaghfir lahum, kai musu istighfari. Bayan haka ma ya Rasulullahi wa shawirhum ma fil amri, kai shawara da su ma a cikin al'amari. In kai haka to fa iza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Aka ci gaba da gaya mana wannan kisan. To ma'ana alqur'anin yana gaya mana wane ne manzon Allah sallallahu ta'ala wa dan haka wasu ayoyin na alqur'ani zaka ga kaman ma'ataba, kaman challenge ne ma ake yi masa, amma kuma yaban shi ake. Ko gab da shigo nan na ji kaman kana karanta ayan da manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wasallam yayi ma wasu izini, afallahu anka ya rasul lima azinta lahu hatta ya tabayyana laka alladhina sadaqu. Ta haka zaka ji alqur'ani cike da yaban manzon Allah. Ko an aka faɗi ma wa innaka la'ala khulqin azim, in aka tsaya kan wannan wa innaka la'ala khuluqin azim, wanda yaban ɗabi'un manzon Allah sallallahu ta'ala wa sallam zai sai da yi rantsuwa yasa takidi aka kawo kaf wanda yake akkada wannan abin da za a yaba na manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wasallam. Ko kuma a ciki kaji wa'inda suka taba manzon Allah, kaji yanda Allah zai gaya musu hammazi masha'in binamin manna'in lil khairi mu'tallin ba'da zalika zani. Wannan ba saboda an taba manzon Allah ne Allah ke ba shi kariya. Ko iyalansa sallallahu ta'ala wa alihi wasallam, iyalansa wanda iyalan manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wasallam sun fi kowa alqur'ani ya ce su ma sun yi wa manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wasallam wani abu, Allah ya ce a je a gaya musu dai, in kuntunna turidina alhayata ad-dunya wa zinataha to fa ta'alaina ummati kunna wa usarrihunna sarahan jamila. Amma in kuntunna turidina Allah wa rasula wa dar al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsanati. Da suka ce sun yarda, sai Allah ya ce to lasunna ka ahadin minan nisa'i ittaqayt. Kaga shi Qur'anin ma cike yake da yaban manzon Allah sallallahu ta'ala wa sallam. To wannan alhini da muke ma 'yan uwa Muhammadawa, wani sabon kiyayya ga janabin manzon Allah, wani samful, wani sabo aka tsoro da shi a cikin wannan lokacin mai alfarma na Ramadan. Waɗanda suka yi wannan ba sa kallon al'umman manzan Allah, ka tayar da su, ka tayar musu da hankali, ka gigita su, ka firgita su, domin duk masoyin manzan Allah idan ya ji wannan kalmomin zai gigice, zai firgice, zai rasa. Mu da muke kasawa ma sai in rasa mato me zance a cikin wannan abun, me zance, sai dai in ta uzuran ya Rasulallah. Ai uzran ya Rasulullah, in taqasara an wasfi fa inna jamalaka lan tusaf. Shi ita kanta duniya dukanta annabi ne ya taimake ta. Ko? Saboda Allah yana gaya mana siffan manzon Allah ya zo ne yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Yukhrijuhum min, shi zuwan shi din ya zo ne ita duniya tana cikin duhu na jahilci da talauci da wahala da danniya da kai ta lissafa. Sai manzon Allah ya zo sai ya haska, sai kowa ya zama ya yi tangaram. To ita kanta duniya dukkanta shi ya taimake ta sallallahu ta'ala wa alihi. Kowa ya samu yanci, har dabbobi suka samu freedom. Saboda mene? Saboda samuwan wannan babban manzon sallallahu ta'ala. Sannan Haka bai gushe ba yana taimakon duniyan da al'umman sallallahu ta'ala wa alihi wasallam. Akwai wasu ayoyi idan Allah na magana, ka kalli wadata fa ko, wa ma naqamu illa anagnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. Wa inda suka san larabci, tunda shi Qur'ani balarabe ne, menene wannan damirin? Damirin ya ce Allah da manzansa, amma a can da ya tashi min fadlihi Sai aka haɗa damirin, bai ce min fadlihi ma ba.
Sai aka haɗe. Allahu akbar.
Idan a nan manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wasallam ne ya ƙare a cikin Allah, dama a cikin Allah ɗin yake.
Allahu akbar.
Ko da irin wa'annan ayoyin da dama, irin su Allahu wa rasuluhu a haƙƙu an yarduhu, shi ma bai ce an yarduhu ma ba.
Allahu akbar.
Ko akwai su ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima bai ce da ayakum ba.
Allahu akbar.
To har wa yau dai sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam shi yana taimakon wannan. To kuma kanku ba alfahari kuke ba, kuna cewa duk kun fi al'ummu. Sunan ku al'umman manzo Allah, ko ne zai ce inda ni al'umman manzo Allah ne, kowace al'umma na fita.
Haka yake.
Al'umman Annabi Ibrahim ya ce ya fita, da an ce ta Annabi Musa ya ce ya fita, da an ce ta Annabi Isa, kowa Eh ce saboda me?
Haka yake.
Ai saboda ni al'umman to wannan ma baka samu taimakon annabi ba.
Sosai kuwa.
Ko ka zama babba. Kuntum khaira ummatin. Saboda me muka samu wannan? Saboda mu ne al'umman manzo Allah sallallahu ta'ala. Wannan al'umman mu ne. Kuma abin da ke bani mamaki, wai har mutane suna intima'i da wancan rashin neman taimakon da aka ci. Mutane fa wanda ake karantarwa, wai sheik ba su je makaranta ba ne?
To ai shi
Ko ba su da jagorori ne?
Akan makalla ba jagorori.
Kuma wai kalman ana ta mata kwaskwarima. Malamai suna ta ƙoƙarin sai sun gyara ta, sai sun seta ta, kamar yadda kafinta ke sassaƙe katako daga gona, daga bishiya, ya ciro shi, ya cire mai bawo, a yanka shi, ya muku kabar kusa a cikin ɗaki. Wai ana ƙoƙarin kalman cewar ba a neman taimakonsa, ana ta so wai sai an gyara ta saboda san rai da son zuciya. Kuma har wasu suka dawo da baya wajen wannan ɗin, suna ta ƙoƙarin su sai ya zamana ma kalmominsu ma sai suka ɗara na wanda ya ƙirƙira. To ai dama ya inganta hadisi, man sanna fil islami sanatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Hakanan idan aksin wannan ne, sayyi'a ne, shi ma falahu wuzruha wa wuzru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wannan hadisin kullum ma idan nazo gurin shi bana wucewa, nakan kawo karatun qablu. Da anan duk malaman kasan nan kaf ba a qablu, sadalu ake sallah a ko'ina. Da shehun musulunci ya zo ƙasan nan ya ga malamai jibga jibga malam suna sadalu a sallah, ya ce musu ina, ai akwai wata sunnan manzon Allah sallallahu alaihi bata iso muku ba ne, ko kun karanta ta ne ba ku yi aiki da ita ba, to mu jaddada ta, ita ce qablu. Shikenan sai ake ce ma yan dariƙa yan qabalu.
Yan kabaru.
Eh, ko za ka ga wani ƙauye a ce maka ai can ƙauyen duk yan qabalu. To duk wanda zai kabalu a Najeriya daga nan har Sai Malam Nasir ya ce wai suna yara.
Suna yara.
To daga nan duk wanda zai kabalu har ranar tashin alkiyama, wannan shehun musuluncin sai an rubuta masa ladan jaddada sunna ta manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wasallam. To haka nan wanda ya zo ya farar da cewa wannan kalmar da ya amfani da ita, wanda ba mu cika son maimaita ta ba, wasu suka zo su suka wuce shi ma a wajen faɗi. To daga nan har ila yawmil qiyamati za a yi ta faɗin ta, in za a yi ta maimaita ta, to shi ma sai an ta rubuta masa zunubin wannan kalman a cikin kabarinsa har ila yawmil qiyamati kuma ya tashi da ita. Wanda yake ta musu ya bari ranar tashin alkiyaman ta yi zai gani. Ƙwarai tana nan. Imam Ali bin Hussein yana cewa Wa duniyana wa in milna ilaiha wa tala biha almata'u ila inqida'i yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakrafatin ila baitit turab wa yawmul hashri afza'u kullu amrin idza du'iya ibnu adama lil hisab. Tana nan. Da haka wannan jafa'i da ya duro ma al'umma a yau, to malamai masu ƙoƙari na bincike da sauransu suna nan suna ta raddi, suna ta ba da kariya. Su lallai dama haka al'umma take kashi-kashi. Sun ma'aura sanar kitabar ladina stafaina min ibadina fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah, dukan su zalika huwa al-fadl kal jannatu. Amma lallai al'umma ta Najeriya musamman, wallahi tallahi su kuka da kansu. In dai wannan tafarkin aka je aka ci gaba da yi, maganan bala'o'i da suka ga a baya, wallahi tallahi ba su gani ba, yanzu ne za su gani. In ko suna son kar su ga bala'in, to su kiyayi wannan karatuttukan, su fita daga cikinsu, su dawo su san cewar manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wasallam ya taimake su, kuma alfarmarsa suke ci, kuma ita za su ci gaba da yi, kuma ma har akwai shafa'atul uzma ko kubura tana nan ranan. Wallahi tallahi duk cikin halittan Allah babu wanda ya isa a saurare shi ma, sai shi za a saurara, sallallahu ta'ala wa alihi wasallam. Wannan kalman da wasu suka zo suna jera ta, to inda Allah ya azurta irin ku Sheikh Mustapha da irin su Sheikh Munir Koza da irin su Sheikh Abdul Fathi da irin su Sheikh Ado Musa da irin su Imam Junaidu da irin su Sayyidi Nasir Kano da sauran iri-irin ku su irin Yahaya Sahabi an san kauyi da sauran iri-irin su da Allah ya azurta su. Akwai Sayyidi ma Tahir Attijani, yana can daga Italy, bawan Allah, ina kallon shi a page ɗin shi, ƙoƙarin da suke da bada kariya. Wannan haƙƙi ne na kowa, amma wasu su kuma suna da wata himma tasu ta musamman da Allah ya keɓance su da wannan, su ma hidima suke yi ga janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala. Wasu kuma daga lokacin da suka ji wannan ma lokacin suke ƙara salati ga manzon Allah, don su ƙara gaya ma Allah wa'innan fa masu wannan nuna ƙiyayyen ga janibin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala wa alihi wasallam ba za su iya komai ba, muna nan sai mun yi salati ga manzon Allah domin faɗi ma duniya matsayinsa da darajansa. Malamai a kowane ɓangare masu neman ba da kariya, su jan hankali gare su, suna ta karatu na tuka da warwara, kuma waɗanda suke bin su suke jin karatunsu suna nan suna kallo. Yau in sun yi, gobe kuma sai su zo su warware. To wannan yana nuna kenan ba gaskiya suke yi ba. To yau ka zo ka ce daidai ne, gobe kuma ka zo ka ce ba daidai ba ne, akwai matsala. An taɓa manzan Allah sallallahu ta'ala wa sallam, kun zo kun ki saboda ta'assubanci, kun ki ku fito ku ce wannan abin kuskure ne. Sai wasunku kun je kun yi taron dangi ba ka kun ce, kun kuma koma kun hau mambarorinku bayan kwana ɗaya biyu, ko dai wata buƙata gare ku a ciki kuka ga ba za ta cin musu ba. Ka san mutum yana da buƙata, yana da interest na biyan bukatan kanshi, ya shiga wani lamari sai buƙatar bata biya ba, to sai ya zo ya zama dan adawa. Amma in addini kake na gaskiya, to ai dama tun da ka zo ka fara magana ka san wannan abin yanda yake. Wasu wanda suka je aka yi taron dangin nan sun dawo kuma suna cewa matsayin manzan Allah fa lallai wannan, sun ki kuma su fito fili su ce kuskure ne, amma suna cewa ba za su yadda a taɓa janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala wa alihi wasallam. To tun farko wannan shine abin da ya kamata ku yi, mu tabbatar da cewar kuna son manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wasallam, kuma kuna ba da kariya ga manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wasallam.
kuna son Annabi,
Mu ba mu cika magana A wannan janabin ba. Da yawa mukan ma uzuri yan uwa uzuri akan muna kallon cewar su ma suna son manzon Allah, suna bakin ƙoƙarin su, kawai a ko ba su fahimta ba ne ko a'a. To amma wannan abun fa ya zo dan ni ban so in ji an ce ma mutum bai son manzon Allah, ba na so. Idan na ji nakan masa uzuri, saboda na san da san manzon Allah ne za a iya samun duk wani abu da ke gurin Allah. Ko da ina da saɓanin ra'ayi da shi, in ina ji ana cewa maƙiyi ne, sai in ta tanazan masa kariya. To amma wannan gurin da aka zo na kasa in tara, saboda wannan fitowa yaƙi da ƙaunar manzon Allah. Kuma ku da kuke raddin nan fa, ko kakku ya Allah ba zai bari ba fa. Wallahi alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala, ko ku yi raddi ko kar ku yi, ko ku kare ko kar ku kare, wallahi Allah ba zai taɓa bari wanda yake ganin manzon Allah ba bakin komai bai zauna lafiya. Wallahi ƙarya yake. In kaga ya sa riga mai kyau, ya samu kuɗi ya kashe, da za a buɗe zuciyarsa ka gani, billahi azimu ba shi da natsuwa ko ta saƙon ɗaya. Amma ku kuma masu raddin, aikin da kuke, ku kuma ibada kuke wanda za a rubuta muku lada ninki ba ninki suna yi. Ku ne za ku amfana da yin wannan kariyar da kuka yi ma manzon Allah sallallahu ta'ala wa ku za ku amfana. Amma wallahi ko babu wanda ya kare, ko ba wanda ya magana, ko ba wanda ya ce komai, annabin da ya fita ya bar ma iyalansa gidansa, ya je ya zaman wata ɗaya saboda sun mai wani abu da ba daidai ba, Allah maɗaukakin sarki yake gaya masa: wa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrila wa salihul mu'minin wal Allah ne yace kamar zai fito na fito da mala'iku da muminai. Wannan fa iyalan manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wasallam su ake gaya masu da suke da wannan matsayin na lastu ka ahadi. To babu shakka dukkan yan uwa Muhammadawa, wallahi ina musu alhini akan wannan sabon darasi da ya fito mana akan janabin Sayyidina Rasulullahi. Kuma ya kamata yanzu malaman nan masu raddodan nan ku yi ƙoƙarin samar da wai na ma ɗinke wannan ɓarakan, kada fa mutane su saba da jin wannan magana, kada al'umman manzan Allah sallallahu su zo su saba. Manzan Allah sallallahu ta'ala wa alaihi wasallam fa babu wani abu da Allah ya halitta a duniya kaf sai da ya zame masa rahama. In dai Allah yana ma abun rabbu, in dai sunan alhamdulillahi rabbil alamin da ake cewa ko, in dai Allah na ma abun rabb, to manzan Allah yana ma rahama.
Allahu akbar.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan kalman da aka gaya wa manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wasallam, wa ma arsalnaka, kuma kada wani ya ce ma wani magana, ayan alqur'ani ne, tana nan a cikin suratul anbiya can kusa da ƙarshe. In ka tafi kayo sama kila sauran aya 6 ko 7, zaka ji Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ai kaman ma mu ba mu aiko ka dan komai ba ya Rasulullahi, sai dan ka zama rahama ga duk abin da muka halitta. To wannan rahman ta Allah shine za a ce ba a neman taimakonsa? Ai shi ya taimake ka ma, kuma yana cikin taimakonka, kuma cikin taimakonsa za ka yi ta tafiya. Don haka malamai masu ba da kariya ga janabin Sayyidina Rasulullahi, ijtihadin da kuka yi da abin da kuka yi ta yi, Allah ya saka muku da alkhairi. Amma ni dai kira na gare ku a wannan kafan, da na san ana bi, dan Allah ku bi hanyar da yanzu za ku ɗinke mana ma wannan, kada ma musaba da ji. Hukumomi da suke ta ƙoƙarin ɗaukan mataki, in sun yi abin da ya dace, to sun sauke nauyin da ke kansu, babu tambaya a gurin Allah. Amma idan ba su yi ba, wallahi akwai ranar da sai sun ba da labarin me dalilin da ba su yi ba. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Idan ma mutum daidai din yake, to ya zo ya faɗi daidan, duniya ta ji ta gani, kuma hukunci ne ya sa aka yi haka ya tabbatar.
Idan ba ku yi ba, to Allah ya isan mana. Kuma waɗanda suka yi za su rayu a cikin wannan abin, za su kuma mutu, za a sa su a cikin kabarinsu da shi, za su kuma tashi da shi, domin yi ba'asul mar'u alama mata alai. Ana tada mutum ne akan abin da ya mutu akan shi. Su ma kuma nasihan mu ga su wancan ɓangaren da suka yi ta ba da kariya, wallahi su fito su gaya ma duniya su abin da suka yi kuskure suka yi, su ɗaga wa manzan Allah sallallahu ta'ala wa alihi wasallam cappa ta girmansa da isansa sayyidina Rasulullahi, domin kas su saba wa mutane da wannan, ya zamana su idan an tashi ma taron kiyama wannan nauyin ne kadai tuhumansu ƙwarai, saboda janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala wa alihi wasallam ba abin wasa ba. Duk ga hadisan da suke ta karantawa kuma sun san su, ni abin da ke bani mamaki kenan, wai ba ga hadisai nan ingantattu ba, su hadisan hadisin tadallukin majinan manzan Allah sallallahu alaihi da sahabbansa ko nukhama ma nakhama nakhamatan illa waqa'at fi yadi wahidin minhum. Sai majinansa sallallahu ta'ala a wannan duniyar manzan Allah ba za su bari ta faɗi ba, sai wani zai ƙoƙari ya cafka ya shafa yana tabarruki, wanda bai samu ba, wanda shi ya samu shi ma wani na tabarruki da shi, wani na tabarruki da shi, wani na tabarruki da shi. Bai fa hana ba sallallahu ta'ala wa alihi wasallam. Ko sauran ruwan alwalansa, ko hadisin Barira na fitsarinsa sallallahu alaihi, bawalin manzo Allah sallallahu ta'ala wa duk ga sunan. Allah maɗaukakin sarki mu dai ya sanya mu daga cikin masu ba da kariya ga janabin sayyidina Rasulullahi. Sayyidi Mujtaba, a ƙarshe addu'a gare ka ga wannan zawiya, duk wani abu da zai kawo mata ci gaba da nasara, da wanda ka hanga da wanda baka hanga ba, Allah ya san su. Allah ya mazawiyan fatahi da itlaqi da buɗe da almajaranta masu karatu a ciki, da almajaranta masu kasuwanci, da almajaranta masu noma, da almajaranta masoya, dukkansu Allah ya ba su alkhairan da suke cikin wannan zawiya. Allah Maɗaukakin sarki ya kare ka da kariyansa dukkan sharrin masu sharri, hassadan masu hassada, ƙiyayyen masu ƙiyayya. Allah Maɗaukakin sarki ya ije maka, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya maka tsari da wannan kalman ta inna kafainakal mustahzi'in. A shamatatul a'da, Allah ya kiyaye ka, domin wannan shamatatul a'da din tana da hatsari ƙwarai, tunda manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wasallam yana neman tsari da ita ko Allahumma inni a'udhu bika min shamatatil a'da. Maulana Sheikh al-Islam Sheikh Ibrahim Inyass a cikin addu'o'insa yana wala tushmit bi a'da a yawman bi wahidin. Allah ko daidai da rana ɗaya ne kar ka bari in ga dariyan makiyana. A to wannan zawiya da kai da iyalanka da zuri'anka duka muna roƙa muku Allah tabaraka wa ta'ala, yanda kuka karrama mu da mutuntawa, kuka ce mu zo a katman wannan tafsiri tare da mu, to mu ma mun gode. Alkhairan da suke ciki da duk ladan da ake samu, a Allah Maɗaukakin sarki ya samu a ciki. Sannan nasiha guda ɗaya ga kan duk ɗan uwa da na gan shi akan tafarki, idan na je inda yake ina masa, ya yi haƙuri, ya kau da kai ga kowa ma, duk wani wanda ke cewa an yi ba daidai ba ko kaza, duka ya yi haƙuri. Wane ya ƙi ni, ya yi haƙuri, don da bai zo gun ba wallahi ba mai ƙinsa. Wasu suna nan ba ruwan kowa da su, shi ma ya tuna sanda yake a wancan matsayin ba ruwan kowa da shi. To yanzu kuma ya zo gurin da kowa yana nan yana kallonsa, ina ya shiga, ina ya fita, ya ya rayu, me zai rayu, me yabo shi ma yana nan yana yi, shi ma nasara ne. Me ƙi yana nan yana ɓatancin shi kuma ba zai daina ba.
Shi wannan ko mutuwa mutum ya aka sa shi kabarin dai za a ce wannan kabarin shi malam wane ne, to yana nan yana yi. To a haƙuri da wa'annan kunnuwa ya zama na kawai su alkhairi suka damu da shi su ji saƙon da za a riƙa ansa, kuma a riƙa ansan saƙo ne na alkhairi. Saƙon da aksin wannan na koya darasi da yawa. Wallahi falfajiyar Maulana Farfeso Ibrahim Makari, billahi azimu ba a maganan mummuna ta wani bawan Allah in ba alkhairi ba, in dai ba alkhairin mutum zaka faɗi ba. In kuma ya ji yana ciki kuna nan an faɗi wata mummunan magana ta wani, to billahi azimu sai ya tuno wasu alkhairansa da ya fito cikin raha kuna fira daban, sai ka ji ya ce, ah, ba wanan nan ba ne mai yin abu kaza. Sai ya faɗo muku dai wannan alkhairin don ya mantar da ku wancan mummunan kalman da ake faɗi. Ba wanan nan ba ne ko aka ce yana da jama'a a gunsa suna zikiri suna aikin Allah, to ai wannan matsalan ma ya ɗauke ma al'umman manzon Allah wani. To ina yawan tunatar ma 'yan uwa, kamar yadda shehin mu baki ɗaya Maulana Sheikh Sharif haka yake, Allah ya kara masa yadda, ba maganan wani a falfajiyansu. Su suna so in har za a ba su labarin wani, to a ba su labarin alkhairin shi, a ce yana kaza yana kaza, har gara ma a ce sai dai cikin aikin nashi kila gu kaza na son gyara, sai ce to ba komai, ku bari zan neme shi. Shi da kanshi zai nemi mutum ya guiding ɗinsa ya ce aiko kaza da kaza, ina son in ji labarin aikinka. Akwai wasu da yawa sun zama almajiran Maulana Farfeso suna nesa da shi da yawa Allah, amma sai ya ji labarin aikinsu na alkhairi, sai sharrin duk ya ɓoye, sai ya kira su ya ce to ayyukan ku kaza da na ji, to da me da me kuke? In suka ce muna kaza muna, sai ya ce to da dai kaza da kaza, ko kuma ya kamata mu haɗu. In kun haɗu dama zai aje takarda da biro ce kaga da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. To ina yawan gaya ma 'yan uwa da Allah ya ba su jagoranci, wannan tafarkin ya zama na shi za mu riƙa aikatarwa, domin ma damar mun saba ma almajiranmu labarin wasu a matsayin maƙiyanmu, labarin wasu a matsayin waɗanda ba su son nasararmu, to maimakon mu aiwatar da alkhairi a cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi sai mu aikatar da aksin alkhairi. Amma dai ka amanta da addu'o'i na dafa'i da 'yan uwa ita yi, saboda duk sanda mutum zai auno ka da sharruka ko na baki ko sharruka na wasu abubuwa makamanta, wannan ƙoƙarin da kuke yi na neman Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke, Allah zai ɗauke. Muna murna, muna muku fata na alkhairi, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala duk masu bibiyan wannan karatun a Facebook, na san kuna da mabiya a gida da waje, muna kallon comment wasu daga ƙasashen waje, America ne, Ingila ne, nan ƙasashen Afirka ne, gane sai kaga sun ɗauko page ɗin sun zo sun sa kuma suna magana akan cewar kamar yadda Sheikh wane yake cewa. To kaga wannan yana nuna da mabiya daga ko'ina. To duka wa'annan mabiyan Allah madaukakin sarki ya sa wa'annan shafuka su zame musu dalilin shari'a zuwa ga hasken manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wasallam. Kasan mu Allah ya bata lafiya, ya bata zama lafiya. An gama zaɓuɓɓuka a cikin ƙasar nan, kuma za a yi wasu duk shugabannin da muka zaɓa koko Allah ya ba su nasara daga sama har ƙasa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu su zama wanda za su kalle mu su so ƙasan, su so al'umman ƙasan, ba son kansu da son iyalansu kaɗai ba. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu, shehunanmu, rayayyunsu, kuma Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Duk yanda zamani yake zagayawa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu a daman zamani, alfarman manzonsa sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والحمد لله رب العالمين. To masha Allah, Sheikh Murtala.
Alaikum salam. To alhamdulillah yan uwa, wannan shine Maulana Sheikh Awwal As-Sudani, jagora mai girma, yayanmu kuma gangaren a Qur'ani. Muna gode ma Allah da ya azurta mana shi a wannan gari namu mai albarka, wanda har kullum ba ma wucewa muna ganin shi a tsangayarsa, inda kullum aikin kenan koyar da al'umma alkhairi ko inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala muallimin nasil khaira, hadisi ce hatta alhaytana fil bahri Allah da mala'iku suna yi ma mai koyar da mutane alkhairi, har ma da kifaye da suke cikin ruwa. To babu alkhairin da ya kai Alqur'ani ko kai rukun man ta'allama alqur'ana wa allamahu. The best of you is who learn the Holy Quran and teach it to people. Ko fiyayyen wanda ya koyi Qur'ani kuma ya sanar da mutane. Alhamdulillah, muna alfahari da shi a wannan gari namu, muna alfahari da shi a wannan ƙasa tamu. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa ɗaukaka. Mahaifinmu shi ma Allah ya ƙara mai lafiya, ma'ana mahaifin shi Maulana a Sheikh Awal As-Sudani. Gida ne na Alƙur'ani, kabiran an kabirin, gida ne na ilimi. Allah ya ƙara mana soyayya manzo Allah. Maulanmu Sheikh Ibrahim Saleh shi ma Allah ya ƙara mai lafiya. Maulanmu Professor Ibrahim Makari shi ma Allah ya ƙara mai lafiya, wanda ba shi da aiki shi ma har kullum illa a jawo mutane zuwa alkhairi, ko kamar yadda Barhama yake cewa wal ummatu qasdi an asuqahum ila hadratil barrahim ilahuna. To shine aikin da suke ciki, mu ma kuma muna bin nattabi'u asarahum, muna bin gurabun su. Alhamdulillah, mun saurari bayanai daga gare shi da kuma addu'a da kuma nasiha da kuma jan hankali, duk babu abin da bai mana ba. To babu abin da za mu ce illa ainihin mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Maulanmu Allah ya maimana da shi gida lafiya. Kuma wannan tafsiri da muka gabatar a wannan shekara, Allah ya nuna mana shekara na gaba, alfarma Annabi Muhammadu. Alkhairan da ke cikin Qur'ani Allah ya tabbatar da shi a da su a gare mu. Sharrora da suke cikin Qur'ani Allah ya tsare mu daga cikin wannan sharrora da suke cikin Alqur'ani, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambata in kai abu kaza, abu kaza zai afka maka. To wannan sharroran da suke ciki wanda Allah ya nemi tsari, wanda manzo Allah ya nemi tsari da su, to mu ma Allah ya tsare mu daga wa'annan sharrora, alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To ina ganin yan uwa shi sai a ƙara rufe mana da addu'a ko?
Fatiha, salatul Fati.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
يا رب بالذات وبالصفات.
آمين.
وكلنا في سائر الحالات.
آمين.
ثبت قلوبنا على الإيمان.
آمين.
واجتهدنا لعمل الإحسان.
آمين.
انظر إلينا وانصرنا الدين.
آمين.
حقوقنا وأد الدين.
آمين.
وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة.
آمين. آمين.
واجز لكل من إلينا أحسن وجازه عنا جزاء الحسنة.
آمين.
المصطفى الشفيع يوم المحشر خير ورا من قلبه بالكوثر.
آمين. آمين.
إلهنا نظرة لطف تجعلنا بها في دائرة عنايتك.
آمين.
ونفحة أنس ترفعنا إلى سماء حفظك ورعايتك.
آمين.
وعطفة نور تحصننا بها والمنتمين إلينا من جور الجائرين.
آمين.
ومكر الماكرين.
آمين.
الظالمين.
آمين.
وحسد الساحرين.
آمين.
وفتنة الحسدة الغادرين.
آمين.
وطغيان البغاة المتربصين.
آمين.
وشماتة الأعضاء الطاعنين.
آمين.
ومن شر الخلائق أجمعين.
آمين.
اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا.
آمين.
وفي القبر مونسا.
آمين.
وفي القيامة شفيعا.
آمين.
وإلى الجنة رفيقا.
آمين.
وإلى النار سترا وحجابا.
آمين.
وإلى الخيرات كلها دليلا.
آمين.
وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين.
آمين.
ويا أرحم الراحمين.
آمين.
اللهم زينا بزينة القرآن.
آمين.
وأكرمنا بكرامة القرآن.
آمين.
وأشرفنا بشرافة القرآن.
آمين.
وألبسنا بخلعة القرآن.
آمين.
وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن.
آمين.
وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن.
آمين.
وارحم جميع أمة محمد بحرمة القرآن.
صلى الله عليه وسلم. آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق.
آمين.
لما سبق ناصر الحق بالحق.
آمين.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
آمين. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maulana, Allah ya saka.